Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Ko da ta gama abin da take yi a kicin ɗin, sai da ta wanke komai sannan ta koma ɗaki ta fara shirin shiga wanka. Ko da ta yi wankan ma sai da ta yi sallah sannan ta zo gaban biro ta tsantsara kwalliya, wardrobe ta je ta buɗe ta fito da Swiss lace ɗinta kofi da zanen fari a jiki. Zanin ta fara ɗaurawa, tana kan warware rigar za ta saka sai gani ta an banko mata ƙofa ya shigo, idanuwansa karab suka sauka a kanta. Cikin sauri ta saka rigar ta kare ƙirjinta tare da cewa, "Lafiya?" Cikin rashin nuna damuwa ya ce, "Ina girkin da na ce ki yi mana?" Haushi ne ya kama ta na kallonta da ya tsaya yana yi. Ta ce, "To ai yana kicin, ka tafi, idan na gama zan kawo muku." Harara ya buga mata ya ce, "Idan na ƙi tafiya kuma fa?" Shiru ta idan ba ta so ta biye masa, so take ya fita ya bata guri ta gama shiryawa. Juyawa ya fice abinsa, da harara ta raka shi sannan ta saka rigar tana jan ƙaramin tsaki akan kallon da ya mata. A hankali ta ce, "Ina ma amfanin haka, mutum sai baka zuciyar tsiya." Daurin ɗan kwali ta murza a kanta sannan ta saka jewelry ɗinta masu kyau na azurfa. Mayafinta fari ta ɗauka ta yafa babba sannan ta fito ta part ɗinta ta bi ta je can kicin ɗin. Ganin ƙofar babban falon a buɗe ya sa ta gane suna ciki, don haka tana ɗaura kayan a saman tire ba ta nufi ko ina ba, ta nufi babban falon da sallama ɗauke a bakinta ta shiga. Mutane huɗu ne zaune suna hira sai Anwar cikon na biyar ɗinsu, gabaki ɗaya kallonta suke yi tare da amsa mata sallamar. Saman kujerar da Anwar yake zaune shi kaɗai ta zauna, don shi ne kujerar farko, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannunku da zuwa. Yau amaryanmu, da fatan kina lafiya." Wata irin kunya ce ta kama ta jin sun kira ta da amarya. Sai da ta ɗan sadda kanta ƙasa sannan ta gaishe su suka amsa mata. Barista Muktar ne ya ce, "A yi mana afuwa amarya, ba mu samu muka leƙo ku ba tun bayan biki. Mun so mu zo rakiyar ango, amma kin san halin angon naki ya hana mu zo ɗin. And then kuma aiki ya mana yawa a kotu, shi yasa kika ga bayan biki ba mu samu muka shigo ba." Cikin ranta ta ce, "Ai in dai wannan ne zai aikata fiye ma da haka." A fili kuma murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, ai muna ma godiya a haka." Ɗayan abokin nasu ne ce, "Gaskiya barista ka iya zaɓen mata, masha Allah, ta dai haɗu, don Allah idan tana da ƙanwa a bani in yi ta bi da ita." Murmushi Anwar sai a lokacin yayi magana ya ce, "Kai fa barista Mu'az ɗan iska ne wallahi." Dariya suka sa ga baki ɗayan su, jiyawa zai ta yi ta kalle shi, shi ma kallon ta yayi a hankali ya ce, a hankali ta ce, "Nan za a kawo muku abincin ko dining zan kai?" Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, sai can ya ɗan yatsa na fuska sannan ya ce, "Za ki iya kawowa a nan ɗin. Zai fi lafiya lau in kin ka nan ɗin ma." Miƙewa ta yi ta fita ta bar su suna ta hirar su, sai can ta dawo ɗauke da tire a ƙasan kafet ta ajiye sannan ta koma ta ida kawo sauran. Tana ajiyewa kallon shi ta yi alamun shi kenan, a hankali ya ce, "Ki serving ɗina." Cikin jin haushi ta zauna ta zuba mishi komai, har ta ɗauko wani plate ɗin za ta zuba ya ce, "Wa za ki zuba mawa?" Ajiye plate ɗin ta yi. Barista Muktar ne ya ce, "Kai fa Anwar ka iya wulakanci, to mu za mu zuba da kanmu ko me kake nufi?" Taɓa baki ya ce, "Za ki iya tafiya abinki." Miƙewa ta yi ta fita daga falon, cikin ranta ta ce, "Ka dai ji da shi." Sauka ya ƙasa ya fara ci ba tare da ya yi magana ba, ganin haka ya sa su barista Muktar suka yi ta mishi surutu akan hanawa da ya yi a zuba musu. Ko inda suke bai kalla ba, amma saboda sun san halin kayansu kan dole suka sauko suka zuzzuba da kansu suna ci tare da santin girkin amarya. Bayan sun gama sai wajen sallar la'asar sannan suka ce tafiya za su yi. Wayar sai ɗauko ya kira zai lokacin tana kwance a falo tana game. Kiran shi ya shigo wayarta. Picking ta yi, ko sallama bai bari ta yi ba, ya ce, "Ki fito ku yi sallama, za su tafi." Miƙewa ta yi ta ɗauko mayafinta ta yafa ta fita, lokacin da ta isa har sun miƙe tsaye za su fita. Barista Muktar ne ya ce, "To amarya, mun gode sosai da tarbar da muka samu ta mutunci, mun ji daɗi sosai kuma mun yaba da girki. Allah ya bar ƙauna." Ɗaya daga cikinsu ne ce, "Ni har na ma rasa yadda zan yi idan na koma gida. Matata ta kawo abinci ban san me zan ce mata ba, don ban san yadda aka yi na bari na cika ciki na da girkin amarya ba. Wato barista Junaid, ka ce yau dai akwai rigima kai da uwar gida. Kai dai bari kawai abokina, dole ku san yadda za ku yi ku shiga ku sasanta mu." Dariya suka sa mashi, amma banda Anwar da yake tsaye yana dannar waya, sai dai murmushi kawai da yake saki akai akai. Kuɗi suka fiddo gaba ɗayansu suka ajiye sannan suka ce, "To mu za mu wuce amarya."
Allah ya bada zaman lafiya. Zai da kanta yake sunkuye ƙasa, murmushi ta yi ta ce, "Mun gode sosai da ziyarar ku, mun gode ƙwarai." Bayan sun fita, ƙofar da za ta sada ta da part ɗinta da ke cikin falon ta bi, ta koma part ɗinta abinta. Tana kwance saman three-seater ya shigo, a bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Kin ci abinci?" Shiru ta yi, ta rasa abin da za ta ce masa, sai can ta ce, "Eh." Wani irin kallo ya mata cikin rashin yarda, ya ce, "Ki tashi ki je ki ci abinci." "Na faci na ce maka." Saman kujerar da take farko ya ajiye mata kuɗin da su Barista Muktar suka bata, sannan ya ce, "Na dai faɗa miki ki je ki ci abinci, kar ki bari in da ki ci ba." Bai jira abin da za ta ce ba, nan ya juya ya fita a hankali. Ta ce, "Jarababbe kawai." Nan ta miƙe ta fita. Sai da ta kwashe plate ɗin da kayan da suka ci abinci tas ta kai kicin, sannan ta ɗan zuba kaɗan ta koma part ɗinta ta zauna tana ci. Yau ma kamar kullum, bayan ta gama komai nata, part ɗin Anwar ta shiga don ta gyara mishi. Cikin sauri ta fara gyaran saboda a lokacin ta san ya kusan dawowa daga wajen aiki. Gyara masa ta yi tas, nan ko ina ya ɗauki ƙamshi. Har ta juya za ta fita sai ta ga wasu file saman mirror ɗin shi. Ɗauka ta yi ta buɗe. Bedside ɗin shi za ta saka invitation card ne ta gani da yawa, nan ta ɗauka guda tare da yin sauri ta rufe wardrobe ɗin. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi, zuciyarta ce ta nemi ta tsinke lokacin da ta ci karo da invitation ɗin auren Anwar da Azima. A take ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kankace mai tuni hawaye sun fara wanke mata fuska. Cikin sauri ta juya da gudu ta fita ta bar ɗakin. Har kusan faɗuwa ta yi da take sauka daga saman step ɗin. Bata zarce ko ina ba sai part ɗinta. Tana shiga bedroom ɗinta ta zarce tare da faɗawa saman gado kamar jira take yi, nan ta rushe da wani irin kuka cike da tashin hankali. Ga wani irin son Anwar da kishin shi da take ji yana ratsa mata zuciya. Kuka take babu ƙaƙƙautawa, nan da nan duk ta fita hayyacinta, ga wata irin zufa da ta haɗa. Anwar bayan ya dawo yana shiga part ɗin shi, wani irin ƙamshi mai daɗi da ke hancinsa. Murmushin jin daɗi ya yi don har cikin ransa yana jin daɗin yadda take gyara masa ɓangarensa. Bin ko ina ya da kallo, sai kuma can ya ɗan ja tsaki kaɗan, sannan ya wuce ya cire kayan jikinsa ya faɗa wanka. Bayan ya fito ya shirya fita, ya yi dining, ya yi lunch har ya gama, amma shiru, bai ji motsin Zainab ba. Sharewa ya kunna kallo yana yi har wajen ƙarfe 5. Daga ƙarshe kashe kallon ya nufi part ɗinta. A hankali ya tura ƙofar ya shiga. Tsaye lokacin da ya hango ta kudindina cikin blanket. Ya yi kusan minti 5 a tsaye, har yanzu shi bai shiga ba, shi kuma bai fita ba. Bai kuma ya taka ya je gaban gadon ba. A hankali ya nufo gaban gadon, hannu ya kai ya janye blanket ɗin kaɗan. Wani irin hucin masassara ne ya ji ya taso daga jikinta. Idanuwanta a rufe suke, amma da ka gani ka san ba bacci take yi ba. Tsaye yana bin fuskarta da kallo, a hankali ta buɗe idanuwanta da suke kumbura ta sauke su akan fuskar Anwar. Idanuwansa suna a kanta ya ce, "Baki da lafiya ne da kike kwance?" Girgiza kai ta yi alamun a'a. Hannu ya kai saman goshinta ya taɓa, nan ta mai da idanunta ta rufe. Zafi ya ji raɗau, ya ce, "Kika ce a'a, amma gashi jikinki da zazzaɓi." Muryarta a dashe, cikin muryar kuka ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau." Taɓa baki ya ce, "Ban damu da hakan ba, ki tashi mu je in kai ki asibiti." Hawaye ne suka cika mata idanu ta ce, "A'a, ni ba zan je ba, ka bar ni kawai in mutu kowa ma ya huta. Na san ka tsane ni ya Anwar, idan na mutu za ka fi jin daɗin yin aurenka, za ku fi more rayuwa mai daɗi kai da matarka, tun da dama biyayya ce kawai ka yi wa Dad ya sa ka aure ni." Ido ya zuba mata yana kallon ta cike da mamaki, sai can ya ce, "To menene abin damuwa da auren da zan yi alhalin ba so na kike ba? Ke ma kanki biyayya ce ta sa kika aure ni. Ita ko Azima muna son junanmu ni da ita." Cikin kuka ta ce, "Na ji ya Anwar, ka je ka auri Azimar, sai dai ina so ka sani shi so ɗaya ne kuma a zuciya yake ba a baki ba." Juyawa ta yi ɗayan gefen tare da fashewa da kuka. Anwar mamaki ne ya kama shi ganin yadda take rusa kuka, can kuma sai ya juya ya fice abin shi. Ƙara sautin kukanta ta yi cike da tausayin kanta ganin yadda ya juya mata baya, ko waiwayenta ma bai yi ba. Haka ta wuni kwance har wajen magariba da ta gaji da kukan ta tashi ta yi shiru. Bayan sallar magariba tana kwance saman dadduma sai ga Anwar ya shigo, ko inda yake bata juyo ta kalla ba, amma kamshin turarensa kawai ta ji ta gane shi ne don idanuwanta a lumshe suke. Tsaye jikin ƙofa yana mai kare mata kallo, ji ta yi a jikinta yana kallonta, don haka ta buɗe idanuwanta a hankali ta sauke su a kan shi. "Ki shirya, ga doctor ne zai shigo ya duba ki." Shine kawai abin da ya faɗa daga bakin shi sannan ya fita. Tashi ta yi ta zauna da ƙyar tare da gyara hijabin jikinta ta haɗe kai da gwiwa. Da sallama suka shigo, murya ciki-ciki ta amsa masa tare da ɗaga kanta.
Ganin Dr. Nasir ne ya sa ta gaishe shi, amsa mata yi tare da cewa, "Amarya, ya gida, ya ƙarfin jikin naki?" "Alhamdulillah," kawai ta iya cewa. Bakin gadon Anwar ya zauna ya ce, "Ga ta nan doctor, sai ka tambaye ta abin da yake damunta." Har cikin ranta ta ji haushin hakan da Anwar ya yi, don haka ta haɗe fuska ta mau. Murmushi Dr. Nasir ya ce, "Amaryar mu, bayan zazzaɓin ko akwai abin da yake damun ki?" Girgiza kai ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau." Hannu ya kai ya ɗan taɓa goshinta ya ji da zafi ya ce, "Babu abin da kike ji ko ciwon kai haka?" Juyawa ya kalli Anwar da yake ta dannar waya ya ce, "Barista, tunda zazzaɓi ne kawai, bari in rubuta mata magani, idan aka siyo ta sha, insha Allah za ta warware." Miƙewa Anwar ya ba tare da yayi magana ba, shi ma dakta miƙewa ya kalli Zainab da ta zuba ma waje guda ido ya ce, "Zainab, Allah ya ƙara sauƙi. Bari in wuce." "Ok, na gode sosai doctor." Kallon ta Anwar yayi sannan ya wuce, Dr. Nasir yana bayansa suka fita. "Amma doctor, ka tabbata zazzaɓi ne kawai yake damunta?" Murmushi ya ce, "Gaskiya Anwar, hakan nake tunani, sai dai daga ganin yanayinta tana yawan saka damuwa a ranta, ya kamata ka zauna ka lallashe ta ka ji abin da yake damunta." Shiru Anwar ya ganin haka yasa Dr. Nasir ya ce, "Ina ga kamar hakan zai fi barista, ka san tana fama da ciwon ƙirji, to me zai sa ta dinga zama cikin damuwa irin haka? Ko dan gudun kan ciwon da ya tashi, ai a bata kulawa." "To doctor, insha Allah zan tuntuɓe ta ji me damuwa. Ga wannan takardar, shine maganin da za a siyo mata." "Ok, mun gode sosai doctor." Har wajen motar sai ya raka shi sannan ya ba mai gadi ya siyo maganin. Falo ya koma ya zauna tare da dafe kansa da hannu bibbiyu. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne yasa ya tashi ya je ya buɗe ya karɓi ledar da ake hannun mai gadi. Direct part ɗin Zainab ya wuce, yana shiga still dai tana zaune inda suka batta. Ajiye mata ledar yayi a gefenta, sai dai ya juya sannan ya ce, "Ki tabbata kin sha maganin nan. Sannan ya kamata ki rage yawan damuwa ko don gudun kar ciwon ki ya tashi ki ja a ɗauka ina cutar da ke ne." Dan guntun murmushi ta yi ta ce, "Ko da a ce ciwo na bai tashi ba, babu wanda zai ce kai ne ka jawo haka. Da ma ka banni na mutu shikenan, ba baka shigo rayuwata ba. Ko da a ce mutuwa zan yi, ai babu ruwanka a ciki tunda baka damu da ni." Ko inda take bai kalla ba ya juya ya fice abinsa. Haushi ne ya ida cika ta. Ta ce, "Wato bai ma damu da abin da na ce ba saboda baya so na." Share hawayen fuskarta ta yi tare da ayyanawa a ranta insha Allahu ita ma za ta daina shiga harkarsa. Nan ta bar maganin a ƙasa ta tashi ta haye saman gadonta ta kwanta. Washe gari ko da ta tashi ta haɗa mashi breakfast, komawa ta ta kwanciyarta tana jin shigowarsa ta mai da idanunta ta rufe kamar mai bacci. Daga bakin ƙofa ya tsaya, sai can ta ji ya mai da ƙofar ya rufe. Buɗe idanunta ta yi tare da jan guntun tsaki sannan ta miƙe ta je ta haɗo tea don ta sha. A can ɓangaren Azima hidima suke yi sosai inda take rabon invitation ɗin bikinta. Wa'azi da dinner ne kawai za a yi, shi ma sai da ƙyar ta samu Anwar ya amince da a yi dinner ɗin, dan ya ce mata shi ba za a yi komai ba in dai ba wa'azi ko walima ba. Bayan sati ɗaya Zuciya a kicin tana girki, wayar ta ce da take gefenta ta ɗauki ruri. Nan ta ɗauko, ganin Biba ce ya sa ta yi saurin yin picking tare da cewa, "Miss MB, ya kike?" Daga can ɓangaren dariya Biba ta yi ta ce, "Miss Anwar, ga nufa a ƙofar gidanki." Cikin jin daɗi zai ta ce, "Da gaske kike Biba ko wasa kike min? Allah fa, ga ni nan ki fito ki shigo da ni. Don wannan mai gadin ya hana ni shigowa." Cikin jin daɗi zai ta ce, "Ba ni shi a waya." Miƙa masa wayar ta yi. Yana jin maganar Zainab ya hangame mata gate ta shiga da motarta. Zai kashe gas ɗin ta yi cikin sauri ta fita ta bar kicin ɗin daidai lokacin Biba ta fara knocking. Da gudu ta je ta buɗe ƙofar tare da faɗawa jikin Biba suka rungume juna cikin nishaɗi da farin ciki. Zai ta ce, "Oyoyo my bestie, kwana biyu, sannu da zuwa, dama kina tafa shine baki sanar da ni ba ko a waya?" Janye jikinta Biba ta yi daga jikinta ta ce, "Sarkin raki, ko in ce sarkin ƙorafi. Malama ni sake ni." Dariya zai ta yi tare da kallon ɗan cikin Biba da ya fara tsini ta ce, "Ashe abin ya kusan fitowa, sannu da hanya ƙawata ta kaina." Murmushi Biba ta yi ta ce, "Yauwa bestie na." Hannunta zai ta yi suka shiga cikin gidan har part ɗinta. Saman kujera suka yada zango. Biba tana kallon ta fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Amarya, kin sha ƙamshi, kin yi wani irin fresh da ke." Hararar ta zai ta yi ta ce, "Kya ji dai da shi." Dariya ta yi ta ce, "Ko dai an ƙunsa ne ba mu sani ba." Miƙewa zai ta ba tare da ta tanka mata ba, ta fita ta nufi kicin. Drinks ta ɗauko mata ta haɗo mata da abubuwan motsa baki sannan ta dawo falon ta zauna. Kallon ta Biba ta yi ta ce, "Amarya, na gode, ya angon naki yake?" Idanuwan Zai ne suka cika da hawaye ta ce, "Ni yanzu ai ba amarya ba ce Biba." Ganin haka yasa Biba ta ce, "Please karki kuka Zai, haka Allah ya kaddara. Anwar ba mijinki ba ne a baya, shi yasa kika ga baki aure shi ba. Yanzu nan na ga invitation card ɗin biki ya matso, har gida ya je ya kai mana ai ni da mai gidana." Wata uwar harara zai ta wurga mata tare da cewa, "God forbid.
Haba Zi, me yasa kike haka? Ke da ke nuna baki damu da auren da zai yi ba, amma duk kin bikin damu kanki yanzu. Girgiza kai ta ce, ya kike tunanin haka zai yiwu, Biba? Anwar ɗin da bai damu da rayuwata ba, gabaki ɗaya ya tsane ni, bai da maƙiya sama da ni a rayuwarsa. Shin wani ɗan adam ne baya kuskure a rayuwarsa? Dafa ta Biba ta ce, ki yi haƙuri. Haƙuri zaki, Zainab, kin san tun farko ke ce kika fara yi wa Anwar laifi, amma ke ma kin san inda in ba don haka ba Anwar yana da sauƙi sosai, ko ma menene. Ai bai dace ya nuna min tsana haka ba. Na tabbata nan da sati mai zuwa da amaryarsa ta shigo, ko inda nake ma ba zai ƙara kallo ba. Ya kike tunanin zan yi bayan kin san ina son shi sosai? Cike da jin tausayinta ta ce, ki haƙuri Zi, shi ma ai yana son ki, na tabbata ba zai taɓa juya maki baya ba. A'a Biba, ki daina cewa haka. Ko so ɗaya ya Anwar baya ƙaunata. Haka dai kike gani Zainab, amma ko bai nuna maki ba na san yana ƙaunaki, tunda har ya ga kin kawo mashi budurcin ki cikin gidansa. Share hawayen fuskarta ta yi ta ce, Biba kenan, ba tonan asiri ba, wallahi har yanzu ya Anwar bai taɓa koda kwanciya saman gadona ba, bare ma ki sa ran wani abu ya shiga tsakaninmu. Zaro ido Biba ta yi ta ce, Zi, da gaske kike ko wasa kike yi? Murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo ta ce, kin san ba zan miki ƙarya ba Biba. Wallahi bai taɓa haɗa shimfiɗa da ni ba. Jinjina kai Biba ta yi cike da mamaki ta ce, babbar magana, yanzu Zai haka nan kuke zaune kowa yana harkar gaban shi? Amma gaskiya ban kawo haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi kin tafka kuskure. Haushi ne kamata ta ce, meye nawa laifin me na yi a ciki? Gyara zaman ta Biba ta yi ta ce, habazi, ke fa mace ce wayayya, duk wata hanya da zaki bi ki shawo kan Anwar ya kamata a ce kin bi, amma shi ne kika zauna zaune kina kallon shi. Murmushi ta yi ta ce, Biba kenan, ai na ɗauka ke kanki kin san yadda ya Anwar yake nuna mu, kwata-kwata baya bani fuska bare ma in samu damar yin wani abu. To ai sai ki ta zama har sai ya baki fuska, in ya so ku dawwama a haka. Kina jira ya baki fuska ne sannan wani abu ya faru? Haba, wallahi ke muguwar shashasha ce Zainab. Sai ka ce wadda aka haifa cikin duhu. Hararta zai ta yi cike da kulewa ta ce, eh din cikin duhun aka haife ni, kuma ba zan yi ba. Insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari wajen ganin na daina takura wa kaina a kansa. Dan ƙari, to ai abin da baki sani ba, shi so kafin ya shiga zuciyar mutum shine yake da sauƙi, amma daga inda ya samu ya shiga to fitarsa wahala ke gare shi. Dan sai an ji jiki sosai sannan ake iya samun mafita a kai. Bari ki jin gaya miki abin da zai fishe ki. Kin ga ki gaggauta farka daga wannan shirman da kika hau na dokin zuciya, dan ba zai fishe ki ba. Ki sako ki ƙara bashi haƙuri. Ke kika yi wa Anwar laifi, kuma har yanzu Anwar cikin fushi yake da ke. Har yanzu, dan ba kowanne namiji ba ne zaka nuna masa baka son sa sannan a ce ka same shi cikin sauƙi kuma. Na tabbata har yanzu Anwar kallon ki yake da kalmar tsanar da kika ce kin yi masa, ba zai kawo maran shi kina son sa ba. Kamata yayi ki samu ki jawo shi a jikinki, ko da a ce baki furta masa ba, to ki nuna mashi kulawa da salo iri-iri a matsayinki na wayayyen mace. Na tabbata ta haka kawai zai sa ya fara tunaninki. Shiru Zainab ta yi kamar mai tunani, ya riƙo hannunta Biba ta yi ta ce, ya kamata ki wani abu ƙawata. Kar fa ki mance. Zara ma kulawa da biyayya ne kawai ta nuna ma mijinta ta samu ta siye zuciyar Yarima Suhail. Duk mulkinsa da jin kansa sai da ya sauke su ya nuna mata so fiye da tunaninki. Ajiyar zuciya zai ta sauke cikin karaya ta ce, Biba, zan duba in ga idan har zan iya yin wani abu. Wallahi sha'anin yaya Anwar ne sai a hankali. Ki sa wa ranki zaki iya, dan na tabbata ko yaya ne akwai sauran sanki a cikin zuciyar Anwar. In ba haka ba, in dai har kika bari yayi aure ba tare da kin samu kin fara nuna mishi salon so ba, cikin sati guda ɗin ya rage miki, to wallahi na tabbata sai dai ki zama yar kallo, dan kina nan zaune Azima za ta saye zuciyar Anwar, sai dai ke ki zama yar kallo. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai ya dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.